والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Da alaƙa da darasin yau din, illa wanda yake magana kan cewa ya ji an ce dabino yana da fa'idoji, daga cikin fa'idojin da malamai ke faɗa har yana maganin sihiri. To wani iri ne daga cikin nau'ikan dabino ke da wannan? Kowane dabino? Tsawon hakika dabinon da yake da wannan, kowane dabino zai iya samun wannan khasiya, amma mafifici cikin dabino shine nau'in dabinon da ake kira al'ajwa, dabinon mutanen Madina. Ya sha bamban da na ko'ina, kamar yadda malamai masu rubuce-rubuce suka yi bayani akai. In ban manta ba, Ibn al-Qayyim ya bayanin sa a cikin littafin At-Tibbun Nabawi. Al-ajwa, banda shi kowane dabino ana fatan ya zanto ya ba da wannan fa'idar. Tambaya ta sha maimaituwa tun daga jiya kan dai wanda ya ba da sadaki ko yana ganin yayi ɗaurin aure. Wannan fa ba gaskiya ba ne ba. Sadaki kawai idan ka ba da sadaki aka karɓa, wannan ba shi ke nuna an ɗaura aure ba. Domin lokacin da uba ya karɓi sadaki, kai ma wakilin kai kai sadaki, ya je ne don ya kai sadaki bisa daga niyyar nan gaba za a sa aure, nan gaba za a ɗaura aure, amma bai je da niyyar ya ɗaura aure ba. Dan lokacin da wakilin ka ya je dawo, idan aka tambaye shi, kai alhamdulillah an ɗaura auren wane, zai ce a'a, ai dai mun je an fara magana ne dai an kai sadaki, kuma dai muna saurare mu je me za su ce. Ka kowa ya san ba aure aka yi ba kenan, kowa san ba aure aka yi ba. Dan akwai lokacin da mutum biyu uku ma za su kai sadaki, sai nan gaba a tabbatar da wa guda ɗaya. Idan ka ce bayar da sadaki na nuna ya halatta mutum ya kusanci matar, kenan kana nufin duk guda uku nan da suka bayar da sadaki ta zama matar mutum uku lokaci guda ita kadai. To da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Wa alaikum assalam. Ina jin ka.
Abin da ya tasar da irin wayannan maganganu cikin azumi ne, akwai malamin da ya wannan fatawa din.
Cewa me?
Ya ba da halaccin haka. Wanda kuma yana yin tafsirin na ana watsa kusan duk Najeriya ne. To don haka gyaran gaskiya zai zama babban gyara sosai.
Eh to ai za a yi gyara ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. In dai wanda ya ji sai sanar da wanda bai ji ba, amma ba yadda lokaci guda mutum ya ce dama zai iya gamsar da dukkan Najeriya.
Shi ya sa matsalar da
Allah su kyauta. Mai wannan tambayar na neman ƙarin bayani dangane da bambanci tsakanin hadisi na 341 cikin wannan littafi da na 342. Wato wai ta saurara a ƙasar take neman ƙarin bayani, sai mu buɗo hadisi, ta ba mu aiki kenan kuma sai mu buɗo mu gani.
341.
341, 342. Hadisin 341 shine daga Mugira ibn Shuba, Allah shi kare da a gare shi. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubatin. Annabi ya kasance yana faɗa a ƙarshen kowace sallah maktuba ta farilla, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima atait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Muttafaqun alayh. Wato annabi na faɗan wannan a ƙarshen kowace sallah ta farilla. To hadisi na gaba, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yata'awwadhu bihinna dubura kulli salatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari da waɗannan kalmomi da za mu ambata a ƙarshen kowace sallah. Wannan kalmomi su ne: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min adhab al-qabr. Wannan hadisi kuma rawahu al-Bukhari.
Imam Bukhari ya ruwaito. To take cewa abin neman ƙarin bayanin, ta ji a cikin kaset a hadisin farko sai aka fassara dubura kullu salatin cewa bayan sallah ne annabi ke yi. A wannan kuma aka ce dubura salatin, kuma aka ce kuma annabi cikin sallah ne yake yi kafin ya sallama. To shine sai abin ya daure mata kai, gashi kuma kalmar da iri ɗaya ce. Kun fahimci tambayar ta? Kalmar dubur a larabci tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Idan an ce dubur shai, ƙarshen abu, ko dai zai to ƙarshen abu ɗin nan ya zanto wani ɓangare ne cikinsa, ko ya zanto ƙarshensa wani abu ne wajensa amma ya zo bayansa. Kun fahimta da kyau? Da haka hadisin farko muka fassara fi dubur kulli salatin cewa annabi na faɗin wannan a bayan mai bayan kowace sallah, kafin yin sallama ko bayan sallama? Bayan sallama. A hadisin da ke bi masa muka ce kane ta'awuzu bihinna dubura kulli salatin, muka ce annabi na yin wannan a ƙarshen kowace sallah, kafin sallama ko bayan sallama? Kafin sallama. To ita kalmar dubur din tana ɗaukan ma'anan kafin, tana ɗaukan ma'anan bayan. Sai dai ɗaukan ma'anarta wajen kafin shi ya fi ƙarfi a larabci sama ɗaukan ma'anarta bayan. Kun gane da kyau? To menene dalilin da yasa muka yi wannan fassara? Duk lafazi da zai iya ɗaukar ma'ana biyu zuwa sama da biyu cikin aya ko hadisi, babu yanda za a yi ka tabbatar da cewa ma'ana kaza ake nufi sai in kana da karina. Mecece karina? Wata kwakwarar alama da take nuna wannan ma'anar ita ake nufi, duk da cewa larabci na ɗaukan waccan, amma a nan dai wannan ake nufi, a can gurin kuma wannan ake nufi, duk da cewa larabcin na ɗaukan wannan, amma a nan ga wata alama da ta nuna wannan ake nufi. To ita wannan alamar da za ta baka wannan damar, ko ta zanto tana cikin nassin a haɗu da wannan lafazin, ko ta zanto a waje take a wani nassin daban ka je ka leko ta, ta yadda in baka ba da wannan ma'anar ba za a samu kuskure. Ga misali lafazin ayin. Idan an ce ayin, ainun da ya'un da nunun, me ma'anarsa? Ido. Yana ɗaukar ma'anar ido na gani, walahum ayunun la yubsiruna biha. Yana ɗaukar ma'anar ayin, wato ido na ruwa da ke babbuga daga ƙasa, la tasma'u fiha laghiya fiha ainun jariya. Sannan ainun a larabce yana zuwa da ma'anar ɗan leƙen asirin ƙasa. Sannan kuma ainu shay'i yana zuwa da ma'anar nafsu shay'i, wato zatin abu, ka ce ainuhu, ka ce haza ainu zahabi, ma'ana zinari ne tsantsa ba sarkin wani abu ciki. Haza ainul fiddati, wannan tsantsar azurfa kenan da babu sarki a ciki. Ashe kenan ainu na ɗaukar me ma'anoni. Cikin faɗin Allah ta'ala la tasma'u fiha laghiyatun fiha ainun jariya, wace ainu ake nufi a nan cikin waɗannan ma'anonin? Ta ruwa. Mecece alama da ta nuna mata ruwa da aka ce jariya? Kaga karina ce, lalle akwai karina da ta nuna maka haka. Da ba karina sai ka kasa gane, amma karina ta zo shikenan. To ita karina ta iya zuwa cikin nassi, ta iya zuwa a wajen nassi. Jerin zance na iya nuna maka ga abin da ake nufi, wani lokacin sai ka je waje ka nemo wani dalilin. A nan gurin da muka ce hadisin Mugira kana yaqulu fi duburi kulli salatin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Me yasa muka ce bayan sallah annabi ke yin wannan? Saboda akwai hadisin da ya nuna wannan zikirin kaulan wahidan bayan sallama ne annabi ke yi. Sai muka ɗauki wannan muka alakanta shi da wancan cewa lalle hadisan annabi ba za su karo da juna ba. Wannan ya ce kafin sallama, wancan ya ce bayan sallama, dukkan su ma'ana ɗaya suke nufi. Kun fahimta da kyau? Ka iya fahimtan wannan idan ka bi hadisi na 344, hadisin Abu Huraira da annabi ce man sabbaha Allah dubura kulli salatin, sai ya kawo kalmar me? Dubur kulli salatin salasan wa salasina, wa hamidallaha salasan wa salasina, wa kabbara Allah salasan wa salasina, fatilka 99, wa qala tamamul bi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan Allah waɗannan yaushe ake yin su, kafin sallama ko bayan sallama? Kaulan wahidan kowa da bayan sallama. To ashe wancan dan uwan wannan ne, don gashi Abin da ke can na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir, a nan gashi ya maimaitu, shine cikon na 100 da za a faɗa. Kun fahimta da kyau? Sai nuna shi ma bayan sallama ake yin sa kenan. Amma wannan ko hadisin da yake cewa wato kana ta'awuzu bihinna dubura kulli salatin, hadisin wato Sa'ad bin Abi Waqqas kenan, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila arzal al-umri wa a'udhu bika min fitnatil dunya wa a'udhu bika min azabil qabri. Ciki akwai neman tsari daga azaban kabari, akwai neman tsari daga fitinan rayuwa da mutuwa, akwai neman tsari daga ruwa, akwai neman tsari daga tsoro, akwai neman tsari daga mutum ya kai tsufa na takwaf takwaf. Duk annabi na ya nemi tsari kan wannan. To idan muka lura, neman tsari daga fituna ta rayuwa, fitinar duniya kenan, da neman tsari daga azaban kabari ya zo kafin wannan hadisin a wani hadisin daban, shine hadisi na 338. Annabi ce iza ta shahada adu ahadukum. Me ma'ana iza ta shahada? Idan ya tahiya kafin ya sallama ko bayan sallama? Kafin ya sallama. Falyasta billahi min arba'in, ya nemi tsari daga ababai guda huɗu. Shine me? Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabri. Kaga nafsin azabil qabr da ke can gashi ya maimaito a nan, kuma a nan an zo cewa ana yin sa ne kafin me? Kafin sallama, bayan an yi tahiya. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Kaga can gurin an nemi tsari daga fitnar duniya, nan gashi fitnatul mahya duk dai ita ce fitnatul duniya. Wa min fitnatil masihid dajjal. Kun fahimta da kyau? Da kun ga wannan su ne karina da ake lura da su. Idan lafazi na ɗaukar ma'ana biyu, ka iya ba ma na shi da ta dace da shi a nan gurin saboda dogaranka da wani dalili, ba wai ganin dama ne kawai ka ce nan yana nufin kaza, can kuma ka ce yana nufin kaza ba. Dole sai ka tara nassoshin ka haɗa wuri guda ka haɗa su. Kun fahimta da kyau ko? Duk wannan sai ya sake komawa zuwa ga asalin abin da muka gina tun wancan lokacin, wanda nake jin saboda shi tambayar ta bullo, cewa du'a'u ibada ana yin sa ne bayan sallama, amma du'a'u mas'ala ana yin sa ne cikin sallah kafin ayi sallama. Ba a yin du'a'u mas'ala bayan me? Bayan sallama. Du'a'u mas'ala shine roko, ba a yin sa ka roki wani abu, sai dai ka yi zikiri wanda ke girmama Ubangiji. Wannan shine abin da malaman suna suka tabbatar, hatta malaman mazhabar Malikiyya tun daga risala ta Abu Zaid al-Qayrawani za ga wannan du'a'ul mas'ala ana yin sa ne cikin sallah. Amma da zaran ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to ba wani addu'a kuma da zaka yi, sai dai du'a ibada, wato zikirai da abubuwan da ake girmama Allah da su. So wannan subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 33, wancan 33, cikon 100, la ilaha illallah zuwa ƙarshe. So Allahumma la mani lima ataita wala mu'ti lima manata wala zuwa ƙarshe da sauransu. Wannan su kada yake, amma daga hannu ayi addu'a bayan sallah ta farilla, wannan bai tabbata ba daga aikin annabi ko ba mutum ɗaya, ba ma wai ayi cikin jam'i ba, mutum ɗaya ma ba a sa shi ba. Duk abin da kake buƙata sai ka roƙa cikin sallah, dan mun karanta hadisan da suke nuna ana yin roƙo me a cikin sallah kafin ayi sallama. Amma bayan an gama sallah sai dai girmama Ubangiji da zikiri da kambama Ubangiji, amma ba a roƙon wani abu. To waɗansu na iya fakewa su ce to ai kamar ga astaghfirullah astaghfirullah, roƙon menene? Gafara ne, gashi kuma bayan sallama ne. Sai mu ce da kai ana daga hannu ko furtawa kawai ake yi. Da zaran ka daga hannu wajen faɗin astaghfirullah astaghfirullah, kai ma ka san kai bid'a. Furta shi kawai zaka yi da baki. Yayin da ya zanto furta shi ne da baki kawai ibada ne. Kuma suka ce ma ai ma'anan du'a'u mas'ala ba wai dukkan addu'a da ta shafi roƙo ba, a'a, roƙon da baya da alaka da lahira. Amma ko da kayi roƙo, roƙon yana da alaka da lahira, neman gafara, neman a karɓi tubanka, neman rahama, neman jin kai, neman menene, duk wani na cikin du'a ibada. Amma neman buɗi a kasuwanci, neman ka ci nasara a wurin da kake nema, neman a ɗauke ka samu aiki, neman admission a university, duk ka sa bukatunka a ciki, neman ka ci sa'a baka kwangila, neman kaza, wannan du'a mas'ala kenan, roƙo tsantsa kenan. Kun fahimta da kyau? To da haka ko da ka ga waɗansu lafuzza da suke fa'idantar da roƙo ɗin, in dai a bayan sallah aka yi su, to za ka samu suna da alaƙa da lahira ne kai tsaye, suna da alaƙa da lahira sama da alaƙantuwar su da duniya. Wa alaikum salam. Ina fatan wanda ta yi tambayar ta fahimta, wanda ya tambayar ya fahimta. Ba ta fahimta ba gaba ɗaya. Duk abin da za.
Ka roƙa da ya shafi duniya, ka roƙa cikin sallah kafin kai sallama, ko a cikin sujuda, ko bayan ka kammala karatun tahiyya kafin kai sallama. Amma bayan ka riga ka sallama, ba wani roƙo da ake. Abinda ake ibada shine zikiri, su la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan su ne ake. Baya ciki. Na'am.
Waɗansu azkar da ake bayan sallar asuba da bayan sallar magriba wanda suka shafi kamar du'a masala, kamar bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un.
Ma'a ismihi shay'un.
Ma'a ismihi shay'un fil ardi
wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim.
Kamar waɗannan.
Wannan ai zikiri ne na safe, zikiri ne da ake yi da yamma. Annabi ce ku da yamma karanta shi sau uku.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, ina da tambaya ba ɗaya ne, kamar bayan cikin sallah, kamar wani lokaci ne ya fi dacewa mutum ya ware don yin irin waɗannan du'a masala a rayuwa?
Shine na faɗa, sujada da kuma kafin kai tahiyya. Kafin
Bayan su ba wani lokacin da ya dace dole sai
Ai mafi dacewa kace, ba ta kai wani lokaci ba, mafi dacewa.
Abin da nake nufi.
Shine nace maka su ne suka fi dacewa.
Wato ba wani lokaci ba.
Faɗi miji.
Ilimin da suke kawo a nan, an ci bayan sallan farilla ne, sai mutum sai ya ƙi a cikin sallah din.
Eh.
Bayan sallan sai ya wa'annan, sai tashi na bulbulin sa. Idan yayi zai daga nan sai ya yi an yi masa magana ta aya bayan sallan farilla da ta wataƙila ko.
A shi maganarsa daban, shi yana magana a cikin sallar kanta.
Ba cikin sallah nake nufi ba, wato ma'ana bayan ka yi sallah akwai wasu lokaci ne ba wanda bai shafi lokacin sallah.
To ka dana kawo maganar sallah. Akwai waɗansu lokuta da ake sa ran ansa addu'a.
Abin da nake nufi kenan.
Akwai wasu lokuta da ake sa ran ansa addu'a.
Ainihin hakikan manufa na kenan.
Akwai. Eh,
Bayani akai ko a yi masa.
Ka tashi cikin dare, kashi one sat na dare na ƙarshe. Idan ka kasa dare kashi uku, kashin ƙarshe, wannan yana cikin mafi tsadar lokaci. Shela Ubangiji ke yi, ina mai roƙon gafara in bashi, ina mai neman tuba in bashi tuban, ina mai roƙo in bashi bukatarsa. Shela Ubangiji ke a lokacin. Ka tashi tun ƙarfe 4 ko ƙarfe 3:30, wannan mafi tsadar lokaci ne. Baya ga haka, idan an yi sallah, kiran sallan farilla kafin a tayar da iqama, wannan lokacin addu'a da aka yi ta a lokacin ita ma ba a mai da ita baya. To wanda ba sai ishe ka ba, sai na faɗa ma duka? Ai ba za a gaya maka duka ba, wannan waɗansu ne daga cikin su. Ka je ka fara aiki da wannan, bayan kaya wata 2 kana yi, sai ka tambaye ni faɗa ma sauran. Na'am.
Malam, hadisin Mu'az bin Jabal ɗin nan.
Eh.
Shi wannan shi ma ambaci dubur kulli salati. To shi ma na cikin ne ko na waje ne yake ta Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika?
Shi ne Ibnu Taymiyya ya ce shi ma wajen yake nufi, a ya ce ciki yake nufi. A ra'ayin Ibnu Taymiyya ya ce ciki ake nufi, amma waɗansu malaman suka ce akwai hadisin da ya zo wanda ya rinjayar da waje ake nufi, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik, baya ne. Wato karina da take fayyace ma, wato inda ake samun kuskure, ka ɗauki wata kalma da wata ma'anar ta ɗaya da ka sani, ka ɗauka ba ta da wata ma'ana sai wannan, ko kuma ta zo da ma'ana guda biyu, amma a nan tana nufin wani abu daban, a can tana nufin wani abu daban, kai kuma ba ka da wato wadataccen sanin da zai ware ma a nan ga ma'anar, can ga ma'anar, to ake samun kuskuren fahimta. Amma duk bayan sallar farilla babu inda annabi ya taɓa tsaya ya ɗaga hannu ya addu'a, babu shi. Bayan nafila an samu, nafila bayan ta an samu. Ya je gidan Ummu Sulaim, ta nuna wani wuri da take so ta rinka yin sallar nafila. Annabi ce bari mai muke da shi masallaci, yayi sallar nafila a wajen. Bayan ya gama ya daga hannu yana addu'a, ya addu'a ga dukkan mutanen gidan. Ta ce dakata kafin ka karasa, yana da wata buƙata guda ɗaya. Sai me buƙata? Ta ce khadimin ka Anas dan Malik, sashi cikin addu'a. Sai annabi ya daga hannu ya ce ya Allah ka yalwata dukiyarsa, ya Allah ka bashi tsawon rai, ya Allah ka bashi yawan yaya. Duka ukun kuma aka karɓa. Ya'ya dai sama da 120. Anas dan Malik kenan, sama da 120. Wannan ai su ne rututu, sama da 120. Ga kuma arziki kuma ya samu, ga kuma yawan rai.
Ya rayu wajen shekaru 100, waɗansu mana cewa sama da 100. An gane ko? To kaga wannan yayi ne bayan sallar nafila. Akwai lokuta daban-daban da aka samu annabi ya yi addu'a bayan sallar nafila, amma bayan sallar farilla ba taɓa ganin da ya tsaya ya du'a wa mas'ala ba, ya daga hannu ya roki Allah. Duk wanda ya faɗi wannan ya tabbatar yawa annabi ƙarya, in ba haka ba kuma ya kawo wurin.
Matsalar daga hannun tukuna kafin shafa wannan.
Ba magana shafa a fuska a koyaushe ne ma, koyaushe kai addu'a ba a shafa a fuska. Don hadisin da ya ce ka shafa a fuskar zaifi ne. Za ka daga hannu ka gama addu'a, da ka gama addu'a ka sauke kayanka, ko a ƙirji ba a shafa.
Assalamu alaikum.
Waɗannan na'am, ina jin ka.
Assalamu alaikum. Wato kamar ƙarin bayani nake so.
A kai kayi da yawa na bayan ka, ya haƙuri, ya haƙuri, na bayan ka.
Allah ya gafarta malam, akwai kaman maganar gaggauta buɗe.
Eh. Eh.
Akwai wata rana haka a Lagos za mu tashi a airport kenan. Lokacin rana ta faɗi ana shirin ana buɗe baki kenan. Mu kuma lokacin ba mu yi ba, bayan mun tashi sai muka ga rana kuma. Ko da haka wata ran ya faru mutum ya sha ruwa a ƙasa kuma ya hau sama ga rana ya
Idan mutum ya sha ruwa bayan ya tabbatar rana ta faɗi, sai kuma tafiya ta kama shi a jirgin sama, da jirgi ya hau sararin samaniya kuma ka ga rana ta dawo, sai ka kame bakinka. Idan an sauka inda yake rana ta faɗi shikenan, in ba sauka ba inda rana ta faɗi kana nan cikin rana zaka ci gaba da kame bakinka. Ka fahimta ko? Ha kuma idan ka zo jirgi zai sauka, kafin saukarsa da minti 5 kai ga rana kana gani kiri da muzu. Bayan minti 3 kacal kun sauka kasa kuma gashi har an yi magariba, kaga zaka sha ruwanka. Ba za ka ce ba ai nan minti 3 da ya wuce a sama mun ga rana, kaga bai saba ce yan ta faɗi. Hukuncin inda kake daban. Kullum shari'a tana bin ka ne a inda kake, ba ta maka hukunci da abin da ya wuce baya garin da ka baro, sai kai inda kake ci. Ka fahimta da kyau? Yanzu mutum yana sararin samaniya ga rana ba hali ya ci abinci, ya sauko kasa babu rana, kaga zai ci abinci. Ya sauko kasa ya ci abinci kuma ya tashi sama kuma ya riga rana, kaga zai daina cin abinci, zai kame bakinsa. An gane ko?
Matsayin azumin sa wannan. Matsayin azumin sa wannan ma.
Yayi mana azumin sa yayi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akan karatun da muka yi a yau. Ga shi babu azumi ga wanda bai yi niyyar dare ba. Sai kuma mutum ya waye gari bai san an ga wata ba. Bayan 12. Shi kenan sai ya ɗau azumi.
Ai mun faɗo nan tun ɗazu.
Yana da akwai abubuwa guda biyu wanda
To me ababen guda biyu?
na farko ga shi babu azumi ga wanda bai yi niyyar dare ba.
Eh.
Wani kuma ga shi ya waye gari bai san an ga wata ba. Shi kenan sai ya ɗau azumi. Babu niyya babu komai.
A ya babu niyya?
Sai
Ai babu yadda zai ɗauki azumi babu niyya.
sai da bai ɗauka ya kuma bai
Ka ce yayi niyya amma ba da dare ba, saboda bai samu labari ba sai da yaushe.
na.
Daga lokacin da ya samu labari, daga lokacin hukunci ya hau kansa. Duk abin da shari'a ta wajabta maka sai da sharuɗa guda biyu, al-qudratu sannan kuma az-zikru. Kana da ikon yin abin kuma kana tana da shi, ko kana da ikon yi in baka tana da shi, shari'a ba za ta wajabta maka ba abin da baka sani ba. Ka fahimta da kyau? Kuma ko kana tana da shi in baka da ikon yi ka tashi da rashin lafiya, shari'a ba ta ce dole kuma sai kai ba. Duk abin da shari'a ta wajabta ma sai da sharuɗin nan guda biyu ne zai tabbata ya zama wajibi. Lokacin da duk gari suka waye gari da azumi su ne ya zama wajibi a kansu, amma kai bai wajaba a kanka ba tunda baka sani ba. Ka ci gaba da abincin ka, ka cin abincin ka, ka ɗabi girki ka koshi, ka fito kuma sai aka ce ai jiya an ga wata. To daga lokacin ya zama wajibin. Kuma kai baka da ikon da zaka dawo da dare ya dawo dan ka yi niyya. To sai ka fara niyyar daga nan, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan aka ce ka kame baki ba azumi kai ba, kame baki ne kuma ba za a baka lada ba kenan? Kaga Ubangiji ba zai mu'amalanci bawa a haka ba, dan Ubangiji mai rahama ne mai jin kai ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka mutum zai yi niyya daga lokacin nan, iyakacin ikonsa kenan, fattakullaha mastata'tu. Akwai bambanci tsakanin hani da umarni. Duk abin da aka ce yi to za ka yi ne iyakacin ikonka. Duk abin da aka ce bari to wannan bari kuma dole ne fa.
Ba wani maganan bari iyakacin ikonka, bari kaulan wahidan kawai, amma yi ko iyakacin iko ne. Ka fahimta da kyau?
Assalamu alaikum.
Ai lokaci ya riga yayi, sai mu yi haƙuri haka. Ai banda kai ma mutane da yawa sun daga.
Kan maganar da kai ne yanzu nake son yin tambaya kan wannan.
To.
Dangane da maganar sadaki ɗin nan. Muna ɗaukar cewa idan mutum yana da ɗaya, kowa zai iya kawo irin abin da ya shafi a doshi.
Eh.
Kowa ya kawo, kuma ba a cewa wai ga wannan ya kawo a amma daga ran da aka ce mutum ɗaya ya kawo sadaki, to in ka ga wani kuma wanda ya ji wannan cancanta kace za ka karɓo, to a nan wani magana ta kan taso a kan karɓan wannan sadaki mutum ɗaya ɗin, ba za ka sake karɓan wani ba. Kai gashi yanzu na ji kayan magana za a iya karɓan biyu ko uku.
A'a, ba ne na ce kaga, ba fa ne na ce ba, mutane ne suke yi.
Eh, to a bayanin da na ji ka faɗa.
An dakata dakata dai. Mutane ne, akwai iyayen da ke karɓar sadaki daga wurin mutum uku, su karɓa a can, su karɓa a can. Ba ne na ce ku karɓi guda uku ba, ba ne na faɗa.
Eh, na'am.
Ina baka labarin me mutane ke yi.
To dama abin da nake so da kai faɗi cewa wasu sukan karɓi biyu ko uku. To shi mutum ya karɓi guda ɗaya, daga baya kuma ya zo wanda ya fi cancantuwa ba ta hanyar ainihin iya riko, to ya mutum zai yi da wannan?
Shi asalin idan ana son a bi ka'ida wajen neman aure, tun farko da mutum ya fara neman yarka ka san ko wane ne. Ko ba ta da kowa a duniya, ka san wane ne shi. Yana da siffofi da sharuɗa da ya kamata ya nemi yarka. Ka yi bincike dukkan siffofin da kake buƙata irin wanda shari'a ta sanar da cewa ya aure yarka, yana da wannan siffofin gwargwadon hali. Mutum ne mai addini, mutum ne mai ɗabi'a ta gari, mutum ne wanda yake da tarihi mai kyau, yana da aikin yi, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ka yadda mai irin wannan, ka lamunce a addinance ya kamata ya aure yarka. To abu na biyu shine kuma sai ka tambayi yarinyar ta amince da shi. Ba lallai ta baka ansa ba yanzu, ba lallai a gobe ba, ka bata lokaci sati ɗaya, kwana 10, duk ta yi tunaninta. Kai ka iya bata shawara, ina ganin ya kamata saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, amma kuma je ki tunani. Bayan ta yi tunani ta dawo, saboda lokacin da mutum ya kai kwanakin balaga, komai da kake ganin kai dan kai mahaifinsa ne, shi har yanzu yana ganin wai shi ma zama mutum, yana da ta cewa to ce ce din sai me? Kai dai ka bashi shawara, dan dole tunda ka fi shekaru ka fi sani ya kamata. Za ka kawo ababai, ka kawo, ka kawo, ka kawo, ka baje masa su akan faifai, sannan ka bashi dama ya je ya tunani, har ku zo ku sami ittifaki. Da zaran ta ce ta amince da shi, shi kuma sai ka neme shi. Tabbas shi ma ya riga ya amince, to ya turo manya a yi magana, iyayensa sun yadda ya auri wannan, an riga an yadda. To daga lokacin sai ka ce to ke daga ba wanda zai ƙara miki wasiƙa, karkewa ƙara kowa wasiƙa, ba wanda za ki yi wa telefon, ba wanda zai buga miki telefon. Duk wanda ka zo zance ƙofar gidanka kirawo shi, ba zagi ba, ka yi haƙuri, yata dai tana da wanda yake neman aurenta kuma kansu ya haɗu, ba ta aka ya aure ta ba, kansu ya haɗu. Ka'idar musulunci kenan, dole kar wanda ya sake zuwa. To amma waɗansu iyaye sai a ɗan riƙe wani ɗan, to an rasa kowa ne dai, bari a ɗan riƙe can, wani ya zo kuma sai a sake ture shi, ma'ana in wani ya zo kuma ya fi wani kana zauna a haka. Wannan ba gaskiya aka nema ba. Tun farko in ka fara binciken mutum ka ga siffofinsa da kamalarsa bai kai ne a auri yarka ba, baya da kamala, baya da kirki, to sai ka dakatar da shi. Kuma ita ma yarinyar ka dakata, ka taka mata burki, shikenan magana ta riga ta wuce. Amma baya da amfani a ƙyale mutum ya yi ta nema, ya ta nema, ya ta nema, ya zo ba da kuɗin zance, ya zo ya sai mata tamfar sallah, ya yi kaza, ya yi kaza, daga baya ce za a yi kwana da shi. Wannan dole ne ransa ya ɓaci, kuma dole an yi abin da za a samu rigima a ciki. Amma ina amfanin kai yarka ta zanto kawai kamar wata kasuwar baje koli, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, har mutum biyar su zo, mutum shida, wani mutum har fara yake ka ai wancan farin jini gare ta, ai farin kashi gare ta. Me farin kashi ko mutane suna rarusa akan taka, me wannan kuma? Ko alama wannan bai dace da koyarwar addini ba. Ka samu mutum ɗaya da ka nutsu da shi sai ka dakatar, sai ka ce duk sauran ka dakatar da su, duk ka dakatar da su, ka faɗa musu kuma ka faɗa a yarinyar, magana ta riga ta ƙare. Wannan shine mutunci kuma shine sanin ya kamata. Kuma kar a ɗauki dogon lokaci, kar a ɗauki dogon lokaci, dan ɗaukan dogon lokaci na sa waɗansu ababai kuma su faru daga baya. Wasu tambayoyi ne wajen darasi, don haka idan akwai mai tambaya cikin darasi sai na'am.
Alal misali, mutum ya yi
Ajiye azumi, to bayan ya ci abinci kuma sai tafiya sai ta fasa, to ya wani azumi da
Ai ba daga niyya ba za ka ce za ka ajiye azumi, sai bayan ka tabbatar cewa gashi ka ɗaure kayanka za ka bar gari. Kafin ka bar gari ya halatta ka ci abinci, shine abin da muke nufi. Idan daga baya, ko da bayan ka ci abinci ga kayanka daure kuma ka fasa, shikenan za ka yi rama kwana ɗaya ne.
Salamu alaikum.
Bismillah.
Malam, dangane da wanda aka ce za a ciyar da wanda za a ciyar idan ya mutu da sauran azumin sa ɗin, wannan ciyarwan za a yi a cikin dukiyarsa ne?
Ahalinsa ne za su yi masa, cikin dukiyoyinsu za su yi masa su.
Ba a cikin kayan gado ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Dangane da wanda aka ce idan ya tsufa zai ciyar. To idan ba shi da halin ciyarwa fa?
Shikenan ta faɗi a kansa. Duk abin da shari'a ta ɗora wa mutum an ɗora masa ne in yana da kudura. Da zaran ka rasa kudura wannan abin ya faɗi. Ko menene ya faɗi kenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar hadisin da aka yi magana akan abin da ƙaho da kuma wanda aka yi ƙaho da wanda ya yi ƙaho ma wani. Hadisi da ya biyo baya ya yi bayanin cewa annabi ya yi rangwame ga wanda yake azumi. To ya wanda kuma shi ya ja ya yi ƙaho ma mai azumi?
Ha, duka shi da duka musu rangwame.
Na'am.
Dukansu. Dama hukuncin lokaci da aka haramta musu kuma lokaci da aka musu rangwame.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, wajen da aka yi bayani kun wahala ce wahala ga mutum ko da yana
Ko da yana cikin tafiya ya halatta ya sha ruwa. Aha.
Akwai yara mu da suke zuwa training na soja. Akan wahal da su da yawa cikin azumi. Wasu su sukan gudu don ba sa son ajiye azumi. Ya halatta a yi musu bayani akan suna iya ajiye azumin su ci gaba da training?
Irin wannan abin da nake jin tsoro wajen in ce ya halatta duk wanda ake bawa horo na soja ko na mobile police ya ajiye sha ruwa, saboda akwai yan ɗiban garaɓasa cikin matasan shi dama bai saba ba da wahala, baya son ya je a saki rawar daji ko gudun daji, komai in kankanuwar wahala ce sai mai da ita babba ya sha ruwa.
Yawo.
To kaga wannan ba fatawarin bace ba. Duk wanda wahala ta tsananta ta wuce sabon wahala da aka saba yi ta yau da gobe, ya halatta ya sha ruwa bayan sallar rama. Kamar yan kurkuku da ake sa su aiki mawahalci, fasa dutse, duk akwai fatawar malamai kan wannan, ya halatta sai ruwa bayan sallar su rama. Ka fahimta?
Salamu alaikum.
Mhm.
Malam, ya allura nan da ake bayarwa ta hanyar
Ban ji ba.
ruwa da ake sawa?
Ƙarin ruwa yana karya azumi. Duk wanda aka yi wa ƙarin ruwa a asibiti ko aka ƙara masa jini, to wannan yana karya azumi. Haka duk allura da za a yi wa mutum a madadin abinci, ita ma tana karya azumi. Amma allura wadda ba a madadin abinci ba, wannan ba ta karya azumi. Eh.
Salamu alaikum.
Na'am.
Dangane da malam lokuta da aka yi wajen shan ruwa na azumi ko kuma sallah. To cewar tafiya din, idan tafiya ko kamar wai ta sabo ne ko ta wasanni haka. Wasu kan ba da fatawar cewar wai ba za a yi ba ta sabo ne, ba za a yi ba wannan akan mutum. Shi ya inganta?
Ba shi ne ingantaccen zance ba, wannan ɗaya ce daga cikin zantukan malamai cewa tafiya ta sabo mutum ba zai ƙasar ba zai ajiye azumi ba. A hakikanin gaskiya duk zai ƙasar kuma zai ajiye azumi. Su sun kafa hujja fa wani tsara gaira bagin wala adin wala yasma alaihi, suka ce gaira bagin sai wanda yake ba azzalimi ba, wala adin ba mai ƙetare iyaka ba. Suka ce tafiyar sabo ko mai ƙetare iyaka ne. To ita ko ayar abin da take nufi fa wani tsarra gaira bagin wala adin, wanda ya aukawa ɗaya daga cikin waɗancan ababen bisa ga larura tilasce ta sa, ba wai zalunci ba ne bai sa ya bukaci abin. Wannan daban. Tambaya ta ƙarshe da za mu karanta a yau, wannan tana tambaya cewa mace ce mijinta ya tafiya ya tafi karatu, bisa zai je waɗansu adadi na shekaru kaɗan ya dawo, to amma da ya tafi gashi shekara daidai har shekara 8 bai dawo ba. Kuma yakan yi waya wani lokaci ya ce zai zo ya saba, ya ce zai zo ya saba, har gashi tsawon shekara 8. Ita kuma har ta gaji da yin haƙurin jiransa, ya za ta yi?
Wato kullum ina jan hankalin iyaye musamman maza. Yanzu wannan tambayar kaga babanta ne ya kamata ya yi mata, ko wanta ko wani dan uwanta, amma ba ruwan kowa da ita, sai ita ce za ta nemo wa kanta yancinta da kanta. Wanda ka'idar mace wakilta ta ake cikin kowane irin al'amari. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ma faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. A gidan aure ko kana da kanwa ko kana da ya, dole ka rinka tunanin halin da take cikin rayuwa. Idan hali ne wahalar da take ciki wahala ce da aka saba sha a ko ina ta zama gama gari, wannan ba za ka zuga yarka ba ko ka zuga yar uwarka ka ce dole ta yi bore ga mijinta. Amma idan zalunta ta ake, dole kai ne zaka tsaya ka kwatan mata yancinta. Na faɗa mana tun kwanaki na ce akwai salo na tarbiyya guda biyu da mutanen mu suke, kowanne kuskure ne. Imma uban da zai ce shi gidansa ba a yaji, da yarsa ta yi yaji a ɗauki muciya a bita a yi mata dukan tsiya sai ta koma, wannan wulakanta yarka ta kai ba daidai kai ba. Ka tsaya ka tambayi bayani mana kaji. Ko kashi na biyu, waɗanda kuma duk abin da ya ta kawo kuma su karɓa, da ta zo ta yi ƙarya ta kan da ɗaya murya, an yi mun kaza, an yi mun kaza, ce mu je zai zo nan ya same ni sai na ci mutuncin sa, mu za a yi wa ba daidai ba, ya yi zage zage bakin sa yana kumfa, ya fito da riga ko jamfa babu, za a yi sababi shi an yi wa yarsa ba daidai ba. To dukkan waɗannan mutane ne waɗanda suke ba su san ya kamata ba a fagen aure. Lokacin da mace ta kawo kuka, kai ya kamata ka bincike ta me aka yi, zauna ta yi maka bayani ɗaya, biyu, uku, to shikenan zauna na ji. Washe gari in ta sace kwana, da Allah bai kika faɗa jiya ni na mamanta, bayan duk ka rubuta duk abin da take faɗa, ka rubuta points da ya kamata ka rubuta. Idan tana da gaskiya za ta maimaita wannan abin daidai wa daida. Idan ko makareciya ce, to so take kuma ta ƙara kamba baban, sai ta ƙara wani abu, ta rage wani, ta faɗaɗa wani, ta yi gabas ta yi yamma, kaga za a gane ƙarya take yi. Da kun yi zama sau biyu uku da ita, sai canja magana a kowane zama, ka gama da ita. Dan nan ka tabbatar mata laifinta, ai ba haka ake ba. Idan ko ta tabbata kaga akwai ƙarshen gaskiya, suka kirawo mijin, ga jawabin da wancan ta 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 ta, amma kai me yayi jawabin ka game da wannan? Yayi jawabi a in ka da jawabin su zaka iya gane ina yake da kuskure, ina take da kuskure, waye baya da gaskiya, wani gaskiya, suka yi musu fada gaba ɗaya. Kowanne ka sanar da shi abin da ya kamata, shi ka sanar da shi abin da ya kamata, ita ka sanar da ita. Akwai abin da zaka faɗa mata wanda ba za ka yadda ka faɗa a gaban mijinta ba. Akwai abin da zaka faɗa mijin wanda zaka faɗa ba za ka faɗa a gaban yar ba. Akwai abin da kuma zaka faɗa a gaban su gaba ɗaya. To dole sai uba ya san wannan sannan ya cancanta ma ya zama wakili. An ba haka ba shi ma zama awon igiya kenan, bai ma san abin da yake ba. To irin wannan da wai sai mace wai mijinta ya gudu ko ya tafi, wani kawai sai ya auri mace a nan gurin da ta yi ciki ya gudu ya tafi Lagos yana leburancin sa. Wani ya tafi Abuja yawon dandi, wani ya tafi Port Harcourt, ba abin da ya masa zafi. To waɗannan dukkan su al'amurra ne da suke bukatan gyara. A wannan hali kaga wannan ya har kaga dole dai ba za a ce ba ta da iyaye, ba ta da kowa ba cikin namiji da yake da wakilta. Ko ba yanda za a ce iyayenta ba su sani ba ko yan uwanta ba su san ba mijinta ya shekara 8 baya nan. Dan girman Allah yan sun kaga sun zalunce su. Da an yi shekara 2 3 ba sako ba bayanin sa, da an yi shekara 2 za su fara tambayar jawabi. Sai ta je gidan mijin, tunda dama ba su ba shi ya ba sai da suka san garin su. Ka'idar kenan. Sai da aka san yan uwansa, inda idan ya an tashi neman su za a je a nemo wani bayani a wurin su. A je a tambaye su ya ga dan ku ya tafi kaza kaza kaza, shiru shiru, ya kamata a yi masa magana, ko dai ya dawo ko ya zo ya tafi da matarsa ko kuma ya sauƙaƙe mata ta yi aure. Mu ce dole ya fasa karatu ya dawo ba, amma irin ba za ta iya zama a haka ba. Mace ce dole ta yi sha'awar namiji, ita ba mala'ika ba ce, ba za ta yi da ranta, za ta fada cikin zina ne, za ta fada cikin wani fushin Allah ne, ba yanda za ka yi. Maganar ya bar mata abinci, ya bar mata kuɗin cefa ne, duk wannan bata taso ba. Magana sai ce dawo ya tafi da ita ko ya dawo ya zauna a fasa makarantar, dole ya zaɓi ɗaya, ko ya sauwaƙe mata ta auri wani. Wannan shine gaskiya, shine adalci. Duk abin da ba wannan ba zalunci za a yi. Kaga sai su samu iyayen mijin su su aikawa ɗansu da wannan jawabin a rubuce. In ba za ka iya dawowa ba, in ba za ka iya zuwa ka tafi da ita ba, to yana da kyau ka yi takarda a rubuce cewa ka sauƙaƙe mata, saboda kai ba za ka iya zuwa ka tafi da ita ko kai ba ka da lokacin dawowa. Shikenan sai ta je ta aure. Wannan shine zance na gaskiya, ba hayanci a ciki. Amma ina zan dawo, zan dawo, ya ki dawowa, shi wa ya san can me yake ciki, kuma nan gurin ya zo ya zalunci yarinya, wannan ba daidai ba ne ba. Dan haka ni a fahimta ta, matar da take da wannan takarda iyayenta ne ya kamata su tsaya su baiwa mata, su je gurin wakilan waɗancan mijin a aika masa, ko idan yayi waya ta faɗa masa.
Ko iyayenta su ɗauka su kai kotu. Idan suka kai kotu, a ka'idar musulunci akwai matakan da kotu take bi, alƙali na iya sakin matar mutum idan zalunci ya kai matuƙa ko babu wata hanyar da za ba gyara. Idan alƙali ya rubuta ya sake ta, shikenan ta riga ta ko mijin ya dawo bai sai ciya mai da ita ba. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine matakin da zaka ɗauka. Amma ni ina mamaki a ce kin yi shekara 8 a wannan halin, kamar baki da uba, kamar baki da sauran yan uwa. Wannan ke nuna gaskiya ba ma nuna jin kai ga matanmu, ba ma nuna jin kai ga 'ya'yanmu. Wani wani kunya ce shi ba zai bincika ba, yarka ce fa. Umar dan Khattab fa yana yawo cikin garin Madina, sai ya ji wata baiwar Allah cikin dare ko yana bacci, shi ko yana binciken ko ina zai ga masu laifi ko masu kuka da shi. Ya biya ta wani gida zai wuce, sai ya ji ana rera wani baitin waƙa ta tawala hazal lailu wasu wadda janibu fa arrakani Allah khalila ulaibu. Tana jin takaicin dare yayi tsawo, gari ya ki wayewa, babu abokin hira. Da ya bincika aka ce wace ce wannan, aka ce ai mijinta soja ne, an kai shi kan iyaka ya tafi yaki, gashi wata da watanni bai dawo ba. A'a, ce kaga wannan zalunci na ne kenan ba tare da na sani ba. Sai kirawo yarsa Hafsa matar Annabi, yake tambayar ta wani tsawon lokaci ne mace za ta yi ba tare da namiji ta tare da ita ko ba za ta ji damuwa ba. Ta ce to wata 4 ne zuwa 6. In aka wuce wata 6 an zalunce ta. Yarta ce, matar Annabi ce, kuma yar Umar ce. Wata nawa? Ta ce wata 6. Daga nan sai ya sa a ka'idar sojoji duk wanda ya bar gida wata 6 dole a dawo da shi ganin gida. Ba wanda za a kai jihadi wani wuri je zauna sama da wata 6, dole sai ya dawo gida ko kuma ya tafi da iyalinsa. Kaga wannan shine adalci. Dan Allah ka duba doka ta musulunci, idan an bi ta yadda za a zauna lafiya. Amma idan aka ki binta fa, shi can da ya tafi matarsa ta yi nisa, dole zai nemo ta kila ya aikata fasikanci. Ita na gure in ba ta da tsoron Allah ita ma ta yi fasikanci. To kaga duk sai a sabawa Allah ya zanto auren bai albarka ba. Dan haka dai muke kira ga iyaye su rinka kulawa da haƙƙin ƴaƴansu. Ba wai kawai mutum ya tura ƴa gidan aure ba kuma bai san me take ciki wani wahala ko rashin wahala, miji na zalunta ta ko baya zalunta ta. Ba ta akai ka zare ta koyi ba, miji na zalunta ta ayi rigima da kai. Hanya ake bi ta gyara, duk matakan gyara Allah ya tsara su. Idan ka bi duk wani mataki da Annabi ya shawarce ka akai, kaga yaki cin tura, dan ka nemi a saki yarka ba wani laifi da kai a shari'a musulunci. Laifi shine ka nemi a sake ta ba tare da ka bi matakin gyara ba. Laifi shine baka yi bincike ba, kila ita ce ba ta da kirki, baka ba ta tarbiya ba, ta je ta yi rashin arziki kuma aka rama. Kaga wannan shine laifinka. Amma idan ka san ka ba ta tarbiya, dole ka tsaya ka kula da haƙƙinta. Allah shi kare mu. Assalamu alaikum. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.
Malam, ba san da mijin yayi ba.
To a je kotu sai alƙali sai yadda zai. Mai tambaya ke cewa a karatun jiya wai shi bai gane wace rana ce wadda ba a yin azumin ta ba, Juma'a ce ko Asabar? Mun yi magana Juma'a daban ko muka yi magana Asabar daban. Ita Juma'a abin da aka ce ka azunce ta ita kaɗai ba zai yi ba, sai dai ka azunci ranar da take kafin ta tare da ita ko ta bayan ta, wanda mun yi magana a jiyan filla filla gaba da wannan. To amma ita Asabar ce aka yi gaba ɗaya ba za ka yi azumi ba sai na dole a ciki, don azumin nafila ba za ka yi ba, wanda shi ma ko muka yi bayani dalla dalla a kai. Kaga ita Asabar ko da za ka haɗa ta da wata, in dai na nafila ne ba za ka yi ba sai wanda aka wajabta maka, bisa ga tafsilin zance ko saɓani na malamai akan matsala kamar yadda tun jiya muka yi bayani. Wannan yake cewa wai yaya ta kaba take?
Kafin a fara samun tambayoyi mana zan ku neman gudunmawa ko.
To yan kwamitin suna cewa ana cikin ansa tambayoyi za su nemi gudunmawa don gudanar da waɗansu ayyuka ga wurin jama'a. Allah shi ba da ikon taimaka. Yake cewa shin malam yaya ake yin takaba? Yaya ake yin takaba? Takaba ita ce wadda a larabce ko a littafin fiqh za ta yi iddatul mutawaffa anha zawjuha, idda ta matar da mijinta ya mutu. Matar da mijinta ya mutu iddar ta shine wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To wannan wata 4 da kwana 10 akwai abin da ake so mace ta nisanta a cikin su. Abu na farko, za ta nisanci turare, ba za ta yi amfani da turare ba da abin da zai shiga cikin ma'anarsa, kamar me? Kamar man shafawa mai kanshi ko.
Ko sabulu mai kanshi ko turaren wuta, duk wannan suna shiga cikin ma'anar abu mai kansasawa. Don haka ta iya amfani da man shafawa da ba mai kanshi ba idan lokacin sanyi ne, ta yadda in bata shafa ba jikinta zai yi faso ko ya lalace. Haka ta iya amfani da sabulun da ba mai kanshi ba wajen wanka don gusar da datti a jikinta. Amma sabulu mai kanshi, turare, man shafawa mai kanshi, turaren wuta duk ba za ta yi amfani da su ba. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, ba za ta yi sanya tufafi na ado ba. Duk wani tufafi wanda yake na ado ne ba za ta sa ba. Za ta sanya tufafi wanda suke ba yabo ba fallasa, wanda za ta suturce jikinta kuma su wadatar mata wajen yin sallah, za ta iya yin sallah da su. A tamfa mai tsada ko ta shadda ko wani layas ko ma duk menene ba za ta sa ba. Abu na uku, ba za ta yi ƙunshi ba, ba ita ba lalle. Abu na huɗu kuma ba za ta yi kitso ba. Duk waɗannan za ta bari har sai bayan ta kammala takabarta. Don ita takaba bayan kasancewar ta idda, kuma akwai wani ɓangare na ibada da kiyaye haƙƙin miji a ciki. Da haka in ta yi ado kamar ma bata ji takaicin rabuwa da mijinta ba kenan, ko bata kare wani ɓangare na haƙƙin miji ba da shari'a ta tilasta mata. Za ta bari duk ba za ta yi wannan ba sai wata 4 da kwana 10 sun riga sun wuce, sai ta ci gaba da yi. Kuma daga cikin hukunce-hukuncen takaba, mace za ta yi takaba ne a gidan mijinta ba a gidansu ba. Ba za ta fita daga gidan miji ba sai bayan ta kammala takaba ne sannan za ta je gidansu. Sai fa in miji yana gidan haya, ko masu gidan hayan nan kuɗin da aka biya ya riga ya ƙare, kuma su sun ƙi mata afuwa ko rangwame, to kaga za ta iya fita kenan ta je gidansu. Sannan kuma tilas ne ga mutane su ciyar da ita ta yadda ba sai ta buƙaci zuwa neman abinci ba ita da kanta. Wannan nauyi da ke kan musulmi, al'aqrab fal aqrab, mafi kusancinta sannan mafi kusancinta sannan mafi kusancinta. Idan gari ba danginta ya akwai yan uwanta musulmi, sai a samu wani masallaci, al'ummar wannan masallaci da suke maƙwabtaka da gidan da aka mutu su rinka ɗaukan nauyin ta har Allah sa ta kammala ta kaba, dan a kare mata martabarta da mutuncinta. Amma maganan cewa sai an sanya mace ta kaba, wannan bid'a ne, babu shi a musulunci. Da zarar mijinki ya mutu, ke zaki shiga ta kaba da kanki, kuma shiga ta kaba da zuci ne, inda ado jikinki sai ke masa ki ciccire, kin riga kin shiga ta kaba ke. Ba wai wata mace ce za ta zo ba, ko alwala ba ta iya ba, wai za ta miki karatun shiga ta kaba. Kuma in za ki fita kuma ba wani fita daga ta kaba kuma a ce wata za ta fitar da ke, da wata 4 da kwana 10 sun riga sun wuce, za ki ci gaba da yin waɗancan ababen da aka hana. Da ba za ki yi amfani da sabulu mai kanshi ko man shafa mai kanshi, yanzu za ki yi. Da ba za ki ita shafa turare ba ko a gida, yanzu za ki yi. Da ba za ki yi ado ba, yanzu za ki yi. Ba wai sai waɗansu mata sun zo sun yi taron fita daga takaba ba, a kwana a gida ana waɗansu karance-karance marasa kan gado, ba Qur'ani ba hadisi ba, kawai wani shirme. Wannan duk jahilci ne da al'adu marasa asali, wanda galibi sun samo asali ne ma daga maguzanci. To amma sai aka cakuɗa su da addini ƙarfi da yaji. Da haka lalle a kiyaye wannan.
Salamu alaikum.
Ina ba za ta je ba sai in tilas ne kamar zuwa asibiti, amma ba wata unguwa da za ta je. Da an yi barka ko ana biki duk ba za ta je ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na'am.
Na ga wanda suke cewa ba za su zauna a tsakar gida ba kuma ba za su sai dai su sa baƙaƙen kaya.
Ba gaskiya ba ne ba. Cewa dole sai bakaken kaya, ba wanda ya ce mata sai bakaken kaya. Kaya dai ta zanto ba na ado ba, bakake ne, farare ne, duk wanda ta sa yayi, su zanto ba kayan ado ba. Kuma cewa ba za ta zauna a tsakar gida, wannan ba gaskiya ba ne. Cewa ba za ta rinka yawan wanka ba sai so ɗaya a juma'a, duk ƙarya ne wannan. In so biyar za ta yi wanka a yini ana zafi ya halatta. Ko ba za ta kalli madubi ba, dan me za ta to kallon madubi sai in dan ayi wannan suna nufin ado kenan. Galibi dai an je kallon madubi ado za a yi, to ado ko an hana ta. In suna nufin kallon madubi domin yin ado, wannan zai karɓu. Amma haka kawai kallon madubi ya zama laifi, wannan kuskure ne.
Salamu alaikum. Malam, dangane da wannan bayan ɗin, to ka ce ba za a yi wasu karance-karance wanda mata suke ba. To ina kuma ga wanda ana gobe 40 da aka tara almajirai haka don karanta Alkur'ani?
Duk bid'a ne. Duk bid'a ne. Dan gobe za ta fita daga takaba sai a tara almajirai su karanta Qur'ani?
Har ma walima, har ma walima
Ana yi ba.
Bid'a ne.
suke wani.
Goro da masa da ake yi a ƙarshen.
Yawwa.
Duk bid'o'i ne wannan, ma anzalallahu biha min sultan. Ko fadakar.
Annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dole a faɗakar, waɗannan al'adu ne marasa asali ga addini.
Amma taron jama'a yi addu'a haka.
Wa ya ce a taru? Ko taron ba wanda ya ce, ballantana abin da za a ci a wurin taron ma ba a ce ba.
Assalamu alaikum.
Ga mai ciki, ranar da ta haihu nan ne ta fita daga takaba. Zaran ta haihu ta fita daga takaba, dan Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Wai mata za su iya keɓance wani wuri a cikin gidansu su yi itikafi? Sai sun je masallaci, ba za su keɓance wani wuri su yi itikafi ba. Allah ya yi nassanta itikafi ana yin sa ne a masallaci. In ga sun keɓance wani wuri, sai dai kawai su keɓance su ta karatun Qur'ani a wajen, amma kar mata ce ta yi itikafi. Ya halatta ga musulmi ya shafa turare wanda aka yi shi da sinadarin alcohol ko man shafawa da aka yi da sinadarin alcohol? Shi alcohol din kala-kala ne. Akwai wanda yake bugarwa a matsayin giya, to kaga ba za ka fesa shi ba saboda shakar shi zai iya kaiwa ya bugu, mutum ya bugu. Akwai wanda alcohol din da ba a sinadarin giya da shi, to wannan ba najisa ba ne ba kuma baya sa maye, dan haka kuma ba za ka idan ka sa turaren sa wannan ba kai laifi ba.
Don a wasu turare ana rubuta da alcohol percentage kaza.
Ai shikenan, kaga na riga na gama bayani, ba na ba da ma'auni ba, ba ruwana da percentage din ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, zai bugar ko ba zai bugar ba, shi ne magana kawai. Ka ce idan mutum an tsere masa da rakawoyi guda biyu sallar isha'i, idan liman ya tashi, idan liman ya sallama, idan ya tashi cika biyu zai cika ne karatun Fatiha kadai kuma a sirrance. Amma wai Abdullahi dan Umar ya zo masallaci ya samu an tsere masa da raka'a biyu, amma sai ya tashi ya rama su a bayyane. Sai ka kawo inda aka yi haka din mu gani tukuna. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ya ce mai Masalikud Dilala ne faɗa, sai kawo mu gani. Ko a ina yake, ka duba hadisin cewa wani ya faɗe shi daban, ya inganta zuwa gare shi kuma daban. Kaddara ya inganta zuwa gare shi, wannan wanda aka ce magana ta inganta zuwa gare shi, shin magana sa hujja ce ko magana sa ba hujja ba ce? Kuma shi ma wannan abu ne mai zaman kansa. Yanzu ka ga matakai uku ne. Farko, shin wannan riwaya zuwa ga Abdullahi dan Umar ta inganta? Sai muka bi, muka bi, muka bi, ta fuskar riwaya ta inganta. Shin maganar Abdullahi dan Umar hujja ce? To nan gurin sai mu koma babin usul fiqh, qaulus sahabi hujja ko ba hujja ba ne ba? Duk malaman usul fiqh sun yadda qaulus sahabi ba hujja ba ne ba. Ko alal aqalla in ce maka mas'ala ce mukhtalafun fiha, ar-rajih anna qaulus sahabi laysa bi hujja. Inda qaulus sahabi ke zama hujja sai a cikin babin asbabun nuzul, sai a cikin abin da yake la majal lirra'yi fihi. Amma duk abin da yake akwai ijtihadi a cikin, sahabi ya faɗa ijtihadi yana nan a matsayinsa na mujtahidi. In yayi daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. Duk wanda ake wata kilancin yayi daidai, wata kilancin ba zai daidai ba, maganar sa ba ta zama hujja. Wanda maganar sa take zama hujja shine wanda ke ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Sai ma'asumi kararre shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kawo Abdullahi dan Umar ya ce haka, sai a kawo maka sahabbai biyar ko shida ko bakwai, su kuma sun ce ba haka ba. To kaga yadda magana Abdullahi dan Umar ba ta zama hujja ba, ta su ba ta zama hujja ba, to sai a nemi to su duka kowanne ina ne madofanarsa. Sai a koma sauran waɗancan sahabbai, su sun ce annabi ne yake cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, al-itmam ake. Ka duba cikin Ibn Rushd na littafi ne na dan Malikiya, magana uku ya kawo, kuma ga wanda suke ita ce mafi inganci a ciki. Abin da yake damun mu shine in mun daɗe da jin fatawa, idan aka kawo kishiyarta sai mutum ya sami ya masa nauyi a zuci, zai iya ɗauka ko ba zai iya ɗauka ba. To amma idan ka lizantarwa kanka tsarin mazhabin Ahlus sunna, me mazhabin Ahlus sunna shine dukkan magana idan an faɗe ta sai a nemo mata dalili, shikenan ka riga ka huta. Ba wai magana ta daɗe yau shekarar ta 5, shekarar ta 50, shekarar ta 1000, a'a, me dalilin da aka dogara da wannan magana? Ba wai da wani da wani ma sun ce kaza, da wani da wani ma sun faɗi kishiyar ta, wani ya ce kaza, duk ba wannan shine ba. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In ka saba da wannan tsarin ka riga ka huta. In ko wannan tsarin baka saba da shi ba, to sai ka sha wahala. Domin in dai taron masu yawa zaka bi, zaka zo garin ka yan bid'a sun fi yawa, kuma shikenan suka bid'a. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann.
Wa inhum illa kharsun. In dadewa ana yin abu zaka ce zaka bi, sai ka zo ka samu aikin sabo ne an daɗe ana yi tun kafin Qur'ani ya fara sauka ake shan giya, har yau ana sha. Ba ƙarshen dadewa kenan ba? Shikenan sai ka sha tunda an daɗe ana yi. Kaga ai ba za ka ce wannan ba. Dadewa ana yin abu baya mai shi gaskiya sai in yana da goyon bayan dalili, Qur'ani, hadisi. Cewa taron masu yawa sun faɗi kaza ba shi ke mayar da shi daidai ba. Aljamharatu la tadullu ala rujhan alqawl. Kasancewa taro masu yawa ke faɗa ba shi ke nuna magana ta zama mai rinjaye ba, har sai in an bincika cikin Qur'ani da hadisi an ga rinjayen ta tukuna. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa bayani tsakanin wato wai da aka haifi yaro kamar yanzu da daren nan, yau ne ranar sunansa, Alhamis ko Juma'a? Alhamis ne, saboda ita Juma'ar bata zo ba, amma wannan daren sunan shi nata, amma bata zo ba. Ita Juma'ar bata zo ba, amma wannan daren ana ce masa sunan shi daren Juma'a, amma Juma'ar bata zo ba. Don haka yaro an haife shi Alhamis. Abin da mai saukin ganewa, yanzu misali a ce yau muna yinin ƙarshe na cikin Sha'aban, sai aka haifi yaro bayan sallar magariba. Mun gama ganin wata kenan dab da magariba, bayan magariba sai aka haifi yaro. An haife shi ne cikin watan Ramadan ko an haife shi ne cikin watan Sha'ban? Eh, cikin Ramadan. To amma suna idan za a yi masa suna, wani rana za a yi masa? Dan ranar ta kewayo, ba sai kuma daren ya sake zuwa ba. Kun fahimta da kyau? Kullum dare ke fara zuwa kafin rana, wannan shine ka'idar. Amma idan an haifi jariri ana jingina shi zuwa ga yinin da yake kafin wannan daren ya zo, amma shi daren na yinin da ke tafa ne. Kun fahimci wannan da kyau? Daren na yinin da ke tafa ne. Yanzu misali za a ce yau ranar ƙarshe cikin watan Ramadan, wata ya riga ya tsaya yau kafin magariba. Wannan daren da muke ciki daren cikin Shawwal ne ko Ramadana? Kaga za mu jingina yinin da ke gobe wannan daren, da aka sai mu ce masa daren sallah, ma'ana daren da da washe gari sallah za ta zo. To amma da za a haifi yaro a cikin wannan daren, kaga za a ƙirga shi a matsayin dan wannan ranar ne na yau, tunda an haife shi kafin ketowar alfijir. Wai kafin ketowar alfijir, kaga ko tsakiyar dare ne ya shiga ciki. A alfijir bai keto ba, tsakiyar dare ko alfijir ya keto, kare da wuce wake da. Ai haƙuri, na ce wannan ita ce ta ƙarshe saboda lokaci ya sai mu dakata haka. Ya haƙuri, na ce ai haƙuri. Sai gobe Allah ya kai mu.